Kuma bari in gama, ba wai kirari nake ba kan wani abu. Ni a rayuwata kafin ya wannan kujerar na riga na dire. Sai da na kai mukami na director a Central Bank, equivalent to permanent secretary of Federal. Ba wai ina mai bambadanci ba ne, ko kaɗan. Amma ko makaho ya laluba ya san Katsina gwagware na aiki. Makaho in ka ɗauki palliative ma shi kanshi, ina aka samu kuɗin palliative ɗin? Masarar da aka ba da, shinkafar da aka ba da, takin zamanin da aka ba da, ina aka samu kuɗin?
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
A gaskiya ina iya bugun ƙirji in ma alfahari cewa zuwan mu dai wannan gida a ƙarƙashin wannan gwamnati da shugabanci na shi mai girma gwamna da goyon baya da yake ba mu 100%, wannan ma'aikata ta ci nasarar da tun da aka ƙirƙiri Katsina State 1987 zuwa yau ba a taɓa samunta ba. Ni da na shigo nan, kuɗin da na iske ana tattarawa duk wata a matsayin kuɗin shiga na gwamnati na wata, na iske da mafi yawan kuɗin da ake samu miliyan 700 ne, miliyan 800. Amma cikin rahama Ubangiji, wannan wata da ya wuce na Julai mun tara biliyan 1 da miliyan 856 a matsayin kuɗin shiga na wannan jiha. Tun da na shigo wannan gida daga Nuwamba sai da muka je June, kuɗin shiganmu ya sauko daga biliyan 1. Shi ma ba matsala ba ce aka samu, a'a, wani ci gaba ne da mai girma gwamna ya kawo wata manhaja wadda za a riƙa amfani da ita wajen an sa haraji domin hana badakala da ake yi da kuɗin haraji na gwamnati. Sunan manhajar Central Billing. In fact, yana ɗaya daga cikin ci gaban ma da zan iya gaya muku cewa an samu a wannan hukuma ta mu ta tattara haraji. Saboda shi Central Billing, a cikin doka ta haraji ana son ka kyautata ma mai biyan haraji, kar ka ba shi wahala wajen biya. To wannan a gidanka, a ɗakinka, a shagonka, a kasuwa, a mota, kai a kan mashin, in kana son ka biya haraji, in dai wayar Android ce, za ka shiga website ɗinmu HTTPS, to muna iya kiran shi backward slash guda biyu, sai ka sa revenue.ktsg, Katsina kenan, sai ka sa .gov.ng. Once ka sa wannan, zai ɗauke ka shar, zai buɗe maka shafin, ya ce maka barka da zuwa, me kake so ka yi? Ka sa number ka ta identification number ta haraji, TIN number naka kenan. Duk mai biyan haraji wanda ya taɓa biya a nan ko biya a federal, to yana da wannan TIN number ɗin, tax identification number kenan. To in ta zamanta cewa kai duk wannan zamani da aka yi baka taɓa biya ba, system ɗin zai prompting ɗinka ka sa BVN ɗinka na banki kenan, ka sa NIN ɗinka, shine wannan national identification number. Kana sawa zai buɗe maka. In ya buɗe ma zai ce me za ka yi? To kai ne kake son ka yi takardar gida, CFO kenan, ko kuma kai ke son ka biya business registration, commerce kenan. In commerce ne, ka je commerce. Da ka sa commerce, drop down ne zai dawo, zai sauko ƙasa. Me kake son ka yi? Ina son in renew in business premises ina ne. Kana clicking zai ma generating invoice, zai nuna ma kuɗi. Kana clicking zai ma generating invoice ya baka number. To kana da zaɓi a lokacin. Kana iya ɗaukan wannan number ka je duka bankuna ka ba su ita, ka ce za ka biya wannan haraji. Dama da amount ɗin da za ka biya da number za a ɗora masu straight zai shiga aljihun gwamnati. Kana Ƙwarai ko, tun June ai shi sa collection ɗinmu na June muka samu 933 million, saboda mutane ba su saba da manhajar ba.
An fara haka?
Ai na nuna ma abin da ya sa collection ɗinmu na June ya gaza 1 billion, saboda manhajar da aka kawo, wadda kuma ga ta kana ganin muna ganin ci gabanta. Duk masu yi mana badakala da kuɗin haraji yanzu mun soke wurin. Kana kuma da wata dama, kana generating wannan invoice, kana iya bank transfer daga wayar ka ka biya harajin. Kana biya, system zai baka receipt. Kana generator receipt ɗinka, ba ruwanka da zuwa revenue, ba ruwanka da zuwa banki, a ɗakin ka kai.
Duk da kake son tax clearance certificate wanda zaka je kai wani abu, kawai tattaro mana wannan receipt ɗaya zaka ka zo wurinmu. Amma baka son ka zo wurinmu, cikin wannan manhaja kuma zaka kuma nemi kana son shi TSS ɗin. Kana nuna kai submitting kana so, dama system yana riƙe da rasidanka da ka biya na haraji, zai recognizing ɗin shi, mu kuma zai alerting ɗinmu cewa honorable na son TCC fa, kuma ga documented evidence in shi yana biyan haraji. Mu kuma nan da nan sai mu bi duk hanyoyin da za mu bi mai maka generating TCC, mai approving, kai withdrawing ɗin kayanka. Wata manhaja ce wadda mai girma gwamna ya kawo aka aje, ko muna amfani da ita kuma muna ganin alfanunta. To tana ɗaya daga cikin ci gaban ma da aka samu a wannan gwamnati.
A iya cewa yanzu an zamanantar da hanyoyin
An zamanantar da hanyoyin an sa haraji. Daga wannan rana da mai girma gwamna ya kawo wannan manhaja a wannan gida, al'amuran mu gabaki ɗaya suka canza. Magana ce, ka san su kuɗi aljanu ne. Duk inda mutum ya kai ga zama wali, in dai za ka riƙa sada shi da kuɗi yau da gobe, sai fa an samu akasi. To yanzu babu magana kuɗin, ba ma magana ka zo nan wurinmu, ballantana ka ga ma'aikacinmu, ba ma ruwanka da ma'aikacinmu.
Amma ya kake kallon 'yan jihar Katsina, sun rungumi wannan tsari ko suna cewa akwai ƙalubale da suke
Ai tsarin nan da muka yi, mun shiga lunguna da kake baka tsammani, mun shiga ƙauyuka da baka tsammani, mun amfani da KTTV, mun amfani da Katsina Radio, mun amfani da Marhaba ta Daura, mun amfani da FM na Daura, mun amfani da Companion FM, kai Alfijir, duk wani gidan rediyo ko gidan talabijin ko kuma online, ba wanda ba mu yi amfani da shi ba. Kai hatta waɗannan yaran namu da suke midiya na siyasa, duk mun shigo da su ciki, muna bin su kuma suna haska mana domin me? Domin al'umma su gani su fahimci yadda za a yi. Ba ma nan muka tsaya ba, mun ɗauko 'yan business centers, mun kaɗa musu unguwa unguwa, su ma muka zo muka haɗa su, muka yi musu hidimomi, kuma muka baza su yanzu su tafi. Su ma muna nan muna tallasa a rediyo. In kana son ka biya haraji, ba ka da yawan da za ka shiga wannan manhajar, je ka business center kaza, je ka business center kaza, je ka business center kaza, za a yi maka. Kuma na yi deploying din staffs ina duka bankuna domin su me? Domin su taimaki ma'aikatan bankuna. In ka shigo kana son haraji, ko da ayyuka sun musu yawa, to ma'aikatan mu na nan. In ma ba ka da Android phone, su suna da ita. Duka wata ministry, department da agencies da ka sani, inda da kake zuwa ka je ka biya haraji, akwai ma'aikatan wurin. Su ma ma'aikatan ministry sun su ma mun ilmantar da su na za su yi amfani da ita. In ma sun nuna ma ba su iyawa, to ma'aikatan mu na wurin. Shi sa kaga ai mun samu amsuwar hanyar abin, gashi kuma ya nuna mana a collection ɗinmu.
Akwai ƙalubale da kuke fuskanta a yanzu a ƙarƙashin wannan hukuma?
Eh, ka san shi an sa haraji magana ce babba. Kullum in kana duba za ka riƙa jin muna turawa a rediyo, talabijin da sauransu, muna ilmantar da mutane akan magana yadda ake biyan haraji. Domin shi haraji dole ka ilmantar da mutum kanshi. Dokar shi ta farko ma, mutum ya biya haraji don yana son ya biya, ba don kai mai amfani da ƙarfi ba. Saboda al'umma da yawa suna ɗauka haraji kamar wani hukunci ne ake nema a hukunta mutum. Ba shi ba ne ba. Shin wai me ake da kuɗin an ansa? To tambu abin da nake ga musu, kwanan nan da mai girma gwamna ya hau, ba a taɓa yi ba a wata jiha a Najeriya mutum ya shigo ɗauki ma'aikata 7,000 da permanent and pensionable.
321.
Na ce in ba a ɗauki ɗanka ba, an ɗauki ƙaninka. In ba a ɗauki ƙaninka ba, an ɗauki ɗan uwanka. In ba a ɗauki ɗan uwanka ba, an ɗauki ɗan unguwarku. In ba a ɗauki ɗan unguwarku ba, an ɗauki ɗan local government ɗinka, ka gani. To in kuma kana sa ƙara ɗauka wata 3,000, ai kaga sai ka kawo kuɗin shiga da ya cancanta ka ba da. Shi kuma haraji muna ga mutane ba kowa ke biyan shi ba, sai mai mu'amala da kuɗi. Ba mu neman wanda bai da kuɗi ya ce zai biya haraji, ba ma namu ba ne ba. Shi sa baka taɓa ganin mu mun tara mai wulbaro mai tura ɗan kararake ya ce yanda ake a wasu jihohi. Muka ga nan saboda tausayi irin mai girma gwamna ba ma yi. Ko mai tallafe wata aka mu duk ba shi ba ne namu. A'a, mai mu'amala da kuɗi shine namu. Shi muke ga ma cewa akwai haƙƙin gwamnati a ciki. Kuma in kana son kuɗin nan naka ka zauna ka ci su cikin kwanciyar hankali, to biya haƙƙin kuɗin. Ita kuma gwamnati ta bazamo ma talaka da hanyar da shi ma zai warware, kaga idanun shi bai kan naka.
Zuwa yanzu ka ce Gwagware kwalliya ta biya kuɗin sabulu a abubuwan da yake
A'a, ana magana ma malam. Ai wanda an ce ai mai kama zuwa ka aika. Kuma bari in gama, ba wai kirari nake ba kan wani abu. Ni a rayuwata kafin ya wannan kujerar na riga na dire. Sai da na kai mukami na director a Central Bank, equivalent to permanent secretary of Federation. Ba wai ina mai bambadanci ba ne, ko kaɗan. Amma ko makaho ya laluba ya san Katsina Gwagware na aiki. Makaho in ka ɗauki palliative ma shi kanshi, ina aka samu kuɗin palliative ɗin? Masarar da aka ba da, shinkafar da aka ba da, takin zamanin da aka ba da, ina aka samu kuɗin?
Kuɗi ne wanda ake samun sa fuska biyu, nan gidanmu da kuma FAC da ake ba da Abuja. To ma damar aka ce biyan kuɗin shiga ya yi wuya, ya ake son shi gwagware ci gaba da shi? Ka shiga hanyoyin da ke ɓannan ruwa a cikin garin Katsina, ka ga yadda aka yi su. Ka san nan da shekara 20 ko 30 ba su buƙatar gyara. Ka duba kuma tagwayen hanyoyi ma da aka baza tukun ana ma state capital da su. Ka shiga irrigation ma, mu kai magana ma irrigation, tunda ni area da na fito area ce ta noma, na noman rani. Ga kayayyakin da aka zaɓa kuma ba a taɓa yi ba irin wannan. Hatta ni da na fito a area ban san yadda aka zaɓi manoman ba, kuma da lalle na ga lalle manoma ne na asali, ba magana siyasa ba ce ba.
Tallafi ake ba su?
Tallafi ake ba su. Wani injin ban ruwa ne da na gani, abin ya ban mamaki. Yana amfani da sola ne, ba yana amfani da mai ba ne ba, fetur ko diesel, ballantana ka ce ka gaza. Da sola ake amfani, kuma aka ba su shi, kuma suna aikin nan, kuma waɗanda aka ba manoma ne ba, ba irin wancan zamanin da ake ba da ba, ana ba da suna saidawa.
A ba siyasa.
To maganar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ai dai addu'ar da 'yan jihar Katsina ke mai girma gwamna sai ci gaba da ita, domin duk masallacin jama'a da ne sallah ina jin waɗannan addu'o'i cewa wannan bawan Allah aikin da yake yi, Ubangiji Allah ya riko da hannun shi kuma ya bazo mai da kuɗi wanda zai aikin. To mu kaga mu da muke talla haraji, ai aiki challenges ne, ai ƙalubale ne babba a ce ka je wajen wani ka an so kuɗi, kuma komai kuɗi shi.
Wallahi.
Dan nan ga ma wahalar da muke sha da manyan masu kuɗin Katsina wajen biyan haraji, za ka sha mamaki. Akwai mutum guda wanda ni har gobe inda duk naje nake magana shi, ko mutane biyu ma zan iya ce maka 'yan jihar Katsina, kamar Honorable Sama'ila Mamman Kurfi. Ba ma Najeriya yake zaune ba, amma babu da mai biyan haraji a jihar Katsina kamar shi. Wanda kuma cikin girman Allah da yardar shi, in Allah ya kai mu ƙarshen wannan shekarar, za mu yi abin da ba a taɓa yi ba. Za mu kira dina kuma mu gayyato mai girma gwamna, mu gayyato manyan masu biyan harajin jihar Katsina, mai girma gwamna ya karama su. Akwai Ibrahim Idda, yana ɗaya daga cikin 'yan Katsina masu kuɗin Katsina da Allah ya rufa mu asiri na kuɗi, kuma yana ba mu harajin. So sauran waɗanda ma ba mu kira sunayensu ba, to su yi haƙuri kila ko kuma ba su ba da. Wanda duk ya ba da kuma insha Allah rabbi za mu ci gaba da haɗi. Ai kamar ta maroƙi ne wanda ya ba da dan a haɗi, to su wannan sun biya haƙƙinsu. Wanda ma bai ƙasa ya fi wanda ke ƙasa biyan haraji, ai kaga akwai matsala. Muna da ƙalubale da yawa. Ko kaga wanda ya cancanta ya biya manyan kuɗi sai zo yana roƙon zai biya ƙasan kuɗi, ƙasan ma ma'aikacin gwamnati.
To Honorable Nasir, ka ji irin ƙoƙarin da wannan gwamnati ya a wannan hukuma ta tattara kuɗin shiga na jihar Katsina. Mene ne so ka san ka?
Tsari irin wannan wanda mai girma gwamna ke yi, Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu, mu mun riga mun faɗa ma al'ummar jihar Katsina kuma sun gamsu, sun natsu da salon shugabanci da jagoranci nashi. Misali kamar yanzu maganar da honorable na maganar sabon manhaja da Malam Dikko Umar Radda ya kawo domin ya inganta wannan wurin. So duk ƙasashen da yana zuwa, ba yana zuwa ba ne ba domin ya huta, yana zuwa ne neman ya za a yi kama jihar Katsina ci gaba. Mafi aksarin wasu wanda zaka suna shiga a kafafen sada zumunta na social media suna maganganun cewa mai girma gwamna ya tafi wuri kaza, tafi wuri kaza. Ai rashin gogewa ne da rashin sai hita waje. Amma duk wanda ya saba hita waje ya riga san cewa idan ka tafi ai ilimi za ka ƙara samuwa, kuma za ka ƙara samu hanyoyin da za ka samu wanda za su taimaki jiha a zo a gina ta. Da haka za ka kullum shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, duk idan wani ya ce yana da idea ko kuma ya taho da wani tsari wanda zai taimaki jihar Katsina, to Malam Dikko Umar Radda zai buɗe mashi hannun shi biyu, to na maraba da shi ya taho.
Ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta